To masauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, kuma a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila da Hamas za su yi musayar fursunoni bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin zirin Gaza da ya hallaka dubban jama'a, yawancin su mata da ƙananan yara. A Najeriya, hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta Abuja ta yanke da ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara kan zaɓen gwamnan Kano ya bar baya da ƙura tare da janyo rudani a gari, bayan da jam'iyyar NNPP ta ce gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya samu nasara, la'akari da kwafin hukuncin da ta karɓa daga kotun.
To a wannan hukuncin sai ta ce ta tabbatar da hukuncin kotun farko, wato tribunal. Da muka karɓi kwafin shari'a kuma na ita kotun ɗaukaka ƙara, ita kotun ta ce ta jingina hukuncin kotun farko. Duk hujjojin da mai girma gwamna ya bayar a matsayinsa na wanda ya ɗaukaka ƙara, ta amince da su. Shine zai nuna maka dama can ko wannan shine hukuncin.
A wani tsari daban gishirin baka manda, Najeriya ta amince da samarwa Jamus isasshen gas, yayin da Jamus ɗin za ta zuba jarin dala miliyan 500 a Najeriya. Sai a biyo mu don jin yadda musayar za ta kasance. Waɗannan da ma wasu suna ƙunshi cikin shirin idan kuka biyo mu. Amma bari fara da Abdullahi Mamman Amadu da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Hamas da Isra'ila har yanzu akwai sauran rina a kaba. Lugudan wutar dakaran Amurka ya yi ajalin mayaƙan sa kai da dama a Iraki. 'Yan tawayen Abzinawan Mali sun karyata gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da musanyar fursunoni da aka yi garkuwa da su tsakanin Hamas da Isra'ila wata gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Kama sai dai majalisar ta ce duk da hakan akwai sauran rina a kaba game da batun cimma zaman lafiya. A cikin wata sanarwar da ya fitar a ɗazu, babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya jinjina wa matakin da ɓangarorin da ke ba ta kashi suka cimma a ƙarƙashin jagorancin Qatar da Masar da Amurka, tare da bayyana cewa majalisar za ta iya ƙoƙari na ganin an tabbatar da ita. A tsakiyar daren jiya ne gwamnatin Isra'ila ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas, wadda manyan ƙasashen duniya ciki har da Amurka da Jamus suka ayyana a matsayin wato 'yan ta'adda, da zama dakatar da lugudan wuta a yankin Gaza tare da musanyar fursunoni da ɓangarorin biyu suke riƙe da su. Turkiyya ta ce tana fatan yarjejeniyar da Isra'ila da Hamas suka cimma za ta taimaka ainihin wajen kawo ƙarshen zubar da jini da ɓangarorin biyu suka shafe na fiye da makonni 6, tare da zama wata kafa ta shimfiɗa zaman lafiya a yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta bayyana a yau ɗin nan da cewa tana mai kallon yarjejeniyar ta shigar da kayayyakin agaji a Gaza a matsayin wani ɗan ba da zai kawo ƙarshen rikicin, tare da kira ga dukkanin ɓangarorin biyu da su mutunta ta. Nan da wasu sa'o'i ne dai ake sa ran yarjejeniyar za ta soma aiki, wacce za ta ba da damar shigar da kayayyakin agaji a yankin Gaza, yankin da har-haren ramuwar gayya da Isra'ila ke kaiwa a ƙoƙarinta na kakkaɓe mayaƙan Hamas da ta ayyana a matsayin 'yan ta'adda ya ɗaiɗaita. Iraki ta yi kakkausar suka ga wani harin da dakarun Amurka suka kai kan mayaƙan sa kai masu goyon bayan Iran a cikin ƙasarta ta Iraƙin, tare da bayyana hakan a matsayin mummunan keta haddin cikakken 'yancin ƙasa. Kakakin gwamnatin Iraki ya bayyana a cikin wata sanarwa da cewa sojojin Amurkan sun kai harin ne ba tare da sahalewar mahukuntan Iraƙin ba, lamarin da ya ƙara da cewa saɓawa ƙa'ida ne. Kimanin mayaƙan sa kai takwas ne aka sanar da mutuwarsu sakamakon samaman ko lugudan wutan na Amurka kan mayaƙan masu alaka da ƙungiyar Hashad Shahabi, a cewar wani rahoto da ƙungiyar Hezbollah ta fitar a yau ɗin nan. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. An ware wani guda a matsayin na makoki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sakamakon mutuwar matasa 31 a wani tarnitsitsin da ya auku a yammacin Litinin a birnin Brazzaville, a daidai lokacin da ake kaddamar da wani shiri na gwamnatin ƙasar da ke shirin ɗaukar matasa aikin soji. Hukumomi sun ce za a sassauto da daukacin tutoci a ko'ina cikin faɗin ƙasar a wannan Laraba, a wani mataki na nuna jimami kan mamatan.
A yammacin jiya ma kakakin fadar gwamnatin Congo ya tabbatar da mutuwar mutane 31 a ibtila'in, baya ga wasu akalla 145 da suka jikkata. Kana gwamnatin ƙasar ta bayyana shirinta na gudanar da gagarumin bincike domin gano musabbabin tarnatsitsin, a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama ke ci gaba da sukan lamirin gwamnatin ƙasar. Mayakan 'yan aware na Abzinawan Mali sun karyata gwamnatin sojin ƙasar ta zargi samun gawarwaki a ɗimbin, wato na ɗimbin mutane a kabari guda, jim kaɗan bayan dakaranta suka karɓe iko da birnin Kidal da ke zama tangar 'yan tawaye a makon jiya. Mayakan sun kuma bayyana cewa sanarwar wani yunkuri ne da gwamnatin Bamako da ke shirin shafa musu kashin kaji tare da ɓoye ainihin kisan kiyashin da suka yi a yankin a ƙoƙarin su na rige-rige na karɓe iko da yankin a ƙarƙashin kulawar 'yan tawayen, wanda ke ƙarƙashin kulawar 'yan tawayen tun bayan soma barkewar fitina a wannan ƙasa. A makon da ya gabata ne dai mahukuntan Mali suka tabbatar da gano tarin gawarwaki a kabari guda da kuma suka zargi 'yan tawayen da laifin aikatawa a yankin Kidal bayan wato kwato shi daga mayaƙan jim kaɗan bayan ficewar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da sansani a yankin shekaru 3 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To da Abdullahi Mamman Amadu da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba muna tafi da shirin Abu Namu Maganin Akwabe Mu da kan yi nazari kan al'amuran da suka shafi mata da ƙananan yara da kuma zamantakewar iyali. Akwai darasin rayuwa da kuma ra'ayin matasa. To amma kai tsaye bari mu je Najeriya, inda hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara mai zaman ta Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, ta yanke da ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara kan zaɓen gwamnan Kano, ya bar baya da ƙura tare da janyo rudani a gari. Bayan da jam'iyyar NNPP ta ce Gwamna Abba Kabiru Yusuf ne ya samu nasara, la'akari da kwafin hukuncin da ta karɓa daga kotu. Daga birnin tarayya Abuja ga Ubali Yusuf ɗauke da ƙarin bayani.
Ba dai kasafai akan samu harshe irin na damo a cikin gidan alƙalan tarayyar Najeriya ba. To sai dai kuma wata kotun ɗaukar ƙarar zaɓen jihar Kano ta zauna Abuja na shirin barin baya da ƙura cikin hukuncin da ta yanke. Duk da cewa dai a cikin fatar baki ra'ayi ya zo iri guda tsakanin alƙalan bisa halarcin zaɓen Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC. Can a rubuce kan takarda dai kotun ta tabbatar da zaɓen Abba Kabir na jam'iyyar NNPP da ke mulki can cikin jihar a halin yanzu. Abin kuma da ya jawo kace nace da mamusayi yawu tsakanin ɓangarorin da ke gurmayar neman ikon jihar Kano. Barista Haruna Isa Daidai na zaman kwamishinan shari'a jihar Kano a halin yanzu.
An halarci kotun ɗaukaka ƙara inda ta karanta hukuncinta. To a wannan hukuncin sai ta ce ta tabbatar da hukuncin kotun farko, wato tribunal da ta zauna ta yi shari'a a nan Kano kenan. Wani abun mamaki, da muka karɓi kwafin shari'a kuma na ita kotun ɗaukaka ƙara wanda yake sahihin kwafi ne kuma, sai gashi kuma ita kotun ta ce ta jingina hukuncin kotun farko. Duk hujjojin da mai girma gwamna ya bayar a matsayinsa na wanda ya ɗaukaka ƙara ta amince da su, har ma take cewa ta ci tarar APC miliyan 1. Kaga wannan shine zai nuna maka dama can ko wannan shine hukuncin, amma da aka zo kotu kuma aka karanta wani abu daban. Gaskiya tana bayyana akan cewa akwai wani abu a ƙasa.
Laujen da ke cikin naɗi a tsarin shari'a ko kuma ƙoƙarin cika burin rai, bambancin da ke tsakanin na kalaman alƙalan da marubutun da ke ta yawo a gari bai sauya hukuncin shari'ar zaɓen ba, a faɗar barista Abdul Fage da ke zama mashawarcin shari'ar jam'iyyar APC da ke Kano.
A ran da kotu ta karanta wannan judgment ɗin, ba inda ta yi wannan bayanin, musamman a paragraph ne guda biyu na ga an yi bayanin wanda yake nuna cewa an warware hukuncin ƙasa. Ma ban da wannan, duk sauran resolution ɗin, wato duk sauran abubuwan da kotun ta yi bayani, duk sun yi ne in our favor. Judgment ne mai wajen shafi 72. Sannan gaba ɗaya a shafi 72 nan, a shafi ɗaya ne aka samu wannan ɗan kuskuren, kuma shi ma in ka ɗauke shi za ka iya ce mai ɗan kuskure, saboda tun daga findings ɗin da ita kotu ta yi daga farko har ƙarshe duk ta yi ne saɓanin yadda suke faɗa cewa an ba su hukunci.
Hukuncin da ke da harshe na damo ko kuma ƙoƙari na ɓoye gaskiya. Sabuwar kiki kakar da ke ƙasa dai a tunanin barista Muhammad Sha'ibu da ke zama lauyan da ke a nan Abuja a iya kaiwa ga walwala a ɗauran kotun.
Na taɓa yin hakan nan da kotun ta ba da hukunci, sai ya kasance cewa kwafin shari'an da ya fito sun manta ba su saka sunan ɗaya daga cikin wanda masu karɓan appeal ba. Da muka zo muka yi la'akari da hakan nan, Sai muka rubuta wa kotun, ita Court of Appeal ta nan Abuja. An yi kuskure, ba sa ɗaya sunan ɗaya daga cikin masu karɓan appeal ɗin ba. So da aka duba aka gani haka nan ne kawai, abin da aka yi kawai shine sai suka gyara. Kuskure ne ba zai iya faruwa ga kowa.
Kuskuren cikin gidan alƙalai ko kuma saurayi da kila ma cin hanci. Sannan hankali dai ɓangaren shari'ar tarayyar Najeriya na fuskantar kallon cikin jerin hukuncin zaɓen da ke gudana yanzu. Kuma bayan rushe zaɓukan jihar Kano da Zamfara da ma a Plateau, akwai zargin ƙoƙari na murɗe adawa da kila ɗora tarayyar Najeriya bisa turbar jam'iyya guda ɗaya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To rahoton Ubale Musa kenan, ba Ubale su kamar yadda na faɗa da farko ba. To Najeriya dai ta tafi kowace ƙasa albarkatun mai a nahiyar Afirka. Ta ci mai yarjejeniyar samar Jamus iskar gas, yayin da Berlin kuma za ta zuba jarin dala miliyan 500 a ayyukan da samar da makamashin da ake sabuntawa. An cimma wani yarjejeniyar a ƙarshen taron haɗin gwiwa tsakanin Afirka da Jamus da aka kammala a Berlin. Sai da Muhammad Abubakar ta haɗa mana wannan rahoto.
Tun bayan hawan karagar mulki a watan Mayu, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke zawarcin masu zuba jari da ƙasashen ƙetare zuwa ƙasar da ke da mafi da ƙarfin tattalin arziki a Afirka, yana mai nuni da sauye-sauyen da ya yi kan tallafin man fetur da sarrafa kuɗaɗen a matsayin abin ƙarfafa gwiwa. A wannan makon ne Tinubu ya je Berlin domin halartar taron haɗin gwiwa tsakanin Berlin da ƙasashen Afirka mai suna G20 Compact with Africa. Kamfanin Riverside LNG na Najeriya da ke aiki a yankin Niger Delta mai albarkatan man fetur da takwaransa na Jamus Johannes Schutze Energy Import ne suka rattaba hannu a yarjejeniyar fahimtar juna kan yarjejeniyar ta samarwa da Jamus iskar gas. A cewar shugaban na Najeriya dai, demokuraɗiyya ta samu gindin zama a wannan ƙasa mai mafi yawan al'umma a Afirka. Kuma hakan na nuni da cewar babu wata fargaba ga waɗanda ke son zuba jari a ƙasar, duba da ɗimbin albarkatu da Allah ya hore mata.
You have the alternative. Agriculture.
Tinubu ya ce, noma na ɗaya daga cikin sassan da ke bunƙasa cikin sauri a Najeriya, kazalika ɓangaren makamashi. Za ku ɗora daga inda muka tsaya. A ɓangaren ilimi kuwa, muna da yara matasa masu hazaƙa da basira da za ku iya horarwa. Don haka, muna da abubuwa da dama da za mu yi musaya a kansu ta yadda duk za mu samu ci gaba.
One another to flourish.
Shugaban kamfanin Gas Invest, ɗaya daga cikin abokan hulɗar Najeriya da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar junan, David Ige, ya ce aikin zai samar da makamashi daga Najeriya zuwa Jamus kan tan 850,000 a duk shekara, wanda nan gaba zai faɗaɗa zuwa tan miliyan 1.200 a duk shekarar. Ana sa ran iskar gas na farko zai bar Najeriya a shekarar 2026. Sanarwar ta ce an sanya hannu kan wata yarjejeniya da ya ƙunshi alkawarin dala miliyan 500 na ayyukan samar da wutar lantarki a Najeriya da nufin kawo ƙarin mutane cikin harkar bunƙasa tattalin arziki na ƙasar. Debra Egruwe ta ƙungiyar 'yan kasuwar Jamus da ke Najeriya ta ce bisa dukkan alamu Najeriya ta shirya tsaf domin cirewa kanta kitse a wuta ta hanyar buɗe ƙofofinta wa 'yan kasuwar Jamus su zo su zuba jari a fannoni daban-daban.
The business environment is really changing.
Ta ce, ɓangaren hada-hadar kasuwanci na sauyawa, muna da sabuwar tawaga a ƙarƙashin sabon shugaban ƙasa. Kuma daga abin da muka gani na sauye-sauye a ƙasar, akwai fatan cewar kwalliya na shirin biyan kuɗin sabulu, kuma muna fatan hakan.
So we are hopeful.
A cewar shugaban Komoro, kuma wanda ke riƙe da zagayen jagorancin ƙungiyar tarayyar Afirka na yanzu, Azali Assoumani dai, saka hannun jari a tsakanin ƙasashen Afirka na da matuƙar muhimmanci. Shirin wannan haɗaka na Compact with Africa na da nufin samar da babban jari mai zaman kansa a nahiyar ta Afirka, wanda shiri ne da ya haɗa ƙasashen Afirka 13 tare da wakilai daga manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na ƙungiyar G20 da Bankin Duniya da Asusun Ba da Lamuni na Duniya da kuma Bankin Raya Afirka. Kuma bisa ga kalaman mahalarta taron na Berlin, akwai sha'awar da 'yan Afirka ke da shi na faɗaɗa dangantakarsu a fannin kasuwanci da wasu ƙasashe manya, ciki har da Jamus.
Ta gaida Zainab Muhammad Abubakar da wannan rahoto. Ko da kada da ya sha'afa, ana tare da sashen Hausa na DW.
Makiyaya ku da manoma zan nuna.
Kai, Kai, wannan duniya tamu, a dafa wannan gonar da muke ciki, muna samun dami 400 zuwa 500, amma yanzu wai dami 50 sai gonar wane da wane, shi ma wani lokaci shanu su wawushe rabinsa.
Malam Mato, daɗi ya maka yawa. Yo mu a da garken shanu akwai saniya sama da 1000 da muke mashekari a nan. Yanzu mai saniya 20 ba ta inda zai wuce, burtali duk an nome.
To, wai ko shine nake jin wani shirin DW Academy na Jamus yana faɗakarwa kan matsalolin sauyin yanayi ga dukkaninmu.
Lallai kuwa, jiya yaro na ya dawo daga makaranta yana min zancen wannan faɗakarwa ta DW Academy, inda aka fahimtar da su matsalar ta sauyin yanayi.
Wato faɗakar da yara a makarantu har ya sa sun gane abin da mu manya ba mu gane ba? Lallai gaskiya manoma da makiyaya duk illar sauyin yanayi yana shafar rayuwarmu. Dole mu bar faɗa da juna, mu dukufa mu kare muhallinmu.
Zaman kulmi lau lafiya juna.
To sai zauna lafiya. Kwanaki 45 kenan yau da Isra'ila ta kaddamar da hare-haren ramuwar gayya kan ƙungiyar Hamas da ke zirin Gaza, wacce ta kai farmaki kan Isra'ila da ya halaka ɗaruruwan mutane tare da yin garkuwa da wasu. Ƙasar ta Isra'ila da ƙungiyar Hamas sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursunoni albarkacin shiga tsakanin ƙasashen Qatar da Masar da kuma Amurka. Lamarin da ke ci gaba da shan martani iri-iri. Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya haɗa mana rahoto a kai.
Yarjejeniyar tsage ta buɗe wutar ta kwanaki hudun da za ta fara aiki nan da sa'o'i 24 za ta share fagen yin musayan mutane tsakanin ɓangarorin biyu, yadda ƙungiyar Hamas za ta sako mutum 50 daga cikin kimanin 240 da take garkuwa da su, a madadin Isra'ila ta sako Falasɗinawa 150 ɗin da take tsare da su tun tsawon shekaru. Yarjejeniyar ta kuma ƙunshi sharaɗan da za su tabbatar da shigar da kayayyakin jin kai zuwa ga yankin nazirin na Gaza baki ɗayansa ba tare da ware wani ɓangare ba. Tuni dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya yaba wa shugaban Amurka Biden kan irin gudunmuwar da ya bayar wajen ganin an cimma yarjejeniyar, ya bayyana wa 'yan ƙasarsa cewa duk da alfanun da za su samu sakamakon cimma wannan yarjejeniyar, sai dai har yanzu da jan aiki a gabansu.
אנחנו במלחמה.
Ya ce kamar yadda na alkawarta muku kan cewa yakinmu da ƙungiyar Hamas zai ɗauki dogon zango, to a yau mun iso matakin fara 'yanto 'ya'yanmu da ake garkuwa da su, amma hakan ko kusan baya nufin kawo ƙarshen yakinmu da Hamas.
כל היעדים שלנו.
Ita ma a nata martanin, ƙungiyar ta Hamas, wacce ita ma ta fito ta gode wa ƙasar Qatar da Masar kan ƙoƙarin su wajen ganin an cimma yarjejeniyar da ta ce ta tabbatar wa duniya cewa 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa ba kan wallasa ba ne. Ta ƙara da bayyana cewa har yanzu bata mayar da takobinta cikin kube ba, kamar yadda shugaban ofishin harkokin siyasar ƙungiyar Ismail Haniya ke faɗi.
قد أفشل شعبنا ومقاومته الباسلة.
Ya ce al'ummarmu da ta jajirce kanta da ƙayar baya a yanzu ta yi nasarar lalata mungun nufin maƙiyarmu Isra'ila da mugayen tanade-tanadanta na koran Falasɗinawa daga zirin Gaza, gami da murƙushe ƙungiyar Hamas baki ɗaya, kamar yadda muka tirsasa wa Isra'ila miƙa wuya ta amince da sharuɗan da muka gindaya.
الذي تحدده المقاومة.
A majalisar Isra'ila Knesset, muhawara ce ta kaure tsakanin 'yan majalisar da galibinsu ke fifita 'yanto waɗanda ake garkuwa da su bisa ci gaba da kai hare-haren kan mai uwa da wabin da zai iya kaiwa ga asarar rayukansu. A yayin da masu matsanancin ra'ayi cikinsu hadda Ben Gvir, ministan tsaron Isra'ila, ke ganin akasin hakan. A madadin mu yi gaba gadi mu zartar da hukuncin dukan 'ya'yan kaɗanya a zirin Gaza, har sai mun kama jagororin ƙungiyar Hamas mun fille musu kai, mun kuma share zirin na Gaza daga doron ƙasa, ko da kuwa hakan zai kai ga ritsawa da 'yan uwanmu da ake garkuwa da su ne a zirin. Za mu aminta da yarjejeniyar da ta ƙunshi sharuɗan da Hamas ta gindaya mana. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne kuma zai jawo babban bala'i da lalacewa ga Isra'ila. Su kuwa mazauna zirin na Gaza, waɗanda hare-haren Isra'ila na kwanaki 45 ya kai ga halaka kimanin mutane 14,000 waɗanda rabin su yara ƙanana ne a cikin zirin. Fatansu ita ce tsagaita buɗe wutar da aka cimma ya kai ga dakatar da buɗe wuta baki ɗaya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga yankin Gabas ta Tsakiya sai nan Jamus, inda batun karuwar 'yan gudun hijira da masu neman mafakar siyasa Ya janyo ƙarin matsaloli na rashin wuraren tsugunar da su a gundumomin ƙasar. Hatta gundumar Bad Kreuznach da ke cikin jihar Rhineland Palatinate bata tsira daga cunkoson 'yan gudun hijirar ba. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya da mana.
Babu wata hanya mafi sauƙi ta kwatanta halin da ake ciki a Jamus game da tsugunar da 'yan gudun hijira fiye da abin da ya faru a taron majalisar gudanarwa ta gundumar Bad Kreuznach da ke cikin jihar Rhineland-Palatinate. 'Yan siyasa na wannan yanki na tattauna batun faɗaɗa motocin zirga-zirgar jama'a a gundumar mai mutane 160,000. Sai dai yanayin muhawara ya zafafa a lokacin da aka ambato shirin jihar Rhineland-Palatinate na tilasta samar da masaukin baƙi 'yan gudun hijira 300 a kowace gunduma. Saboda haka ne shugabar gundumar Bad Kreuznach, Bettina Dikes, 'yar jam'iyyar CDU da ke magana da sunan gundumomi 294 na Jamus, ba ta yi sara tana duban bakin gatari ba a lokacin da take maganar wuce gona da iri wajen tilasta musu tsugunar da 'yan gudun hijira.
Wir haben keinen Wohnraum, wir haben keine Chance auf Integration, weil keine Menschen.
Ta ce ba mu da wuraren zama, ba mu da damar nakaltar da su al'adu da ɗabi'un ƙasar domin babu mutane da za su iya kula da sajewar baƙi, saboda baƙin na zaune a cikin gida ɗaya. Ba mu da wata dama ta inganta rayuwar waɗannan mutane. Akan wannan batu, saƙona a bayyane yake, dole ne wani abu ya sauya.
Meine klare Ansage, es muss etwas passieren.
Tuni dai gwamnatin tarayyar Jamus ta fara ɗaukan ƙwararan matakai domin daƙile kwararar bakin haure zuwa wannan ƙasa, waɗanda suka haɗa da tsawaita matakan kula da kan iyakoki da tsaurara haɗewar iyalai tare da zaftare kuɗin taimako da ake baiwa masu neman mafaka. Bugu da ƙari ma dai, shugaban gwamnatin na Jamus Olaf Scholz na son korar waɗanda ba su da izinin zama a Jamus. Wannan na zuwa ne shekaru 8 bayan da tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta buɗe ƙofofin ƙasar Jamus ga 'yan gudun hijirar Siriya. Ita ma dai shugabar gunduma Bettina Dikes ta lura da sauyin da aka samu a fannin hijira a Jamus.
Insbesondere in der Altersspanne 16 bis 25 sind wir.
Ta ce musamman ma dai rukunin masu tsakanin shekaru 16 zuwa 25, sama da kashi 85 daga cikin ɗari na 'yan gudun hijirar maza ne zalla. Muna samar da wata tunga ta 'yan gudun hijira a tsakanin al'ummarmu. Kuma a ɗaya hannun yunkurin samar da masaukin baƙi yana raguwa sosai.
Sammelunterkünfte geht ganz massiv nach unten.
A lokacin da Dikes ta gano illar da ke tattare da matakin gwamnatin Rhineland-Palatinate game da shirin tarbar baƙi 'yan gudun hijira, ta yi hanzarin bugawa takwarorinta waya domin ɗaukar matakan bai ɗaya da nufin nuna ɓacin ransu kan manufar hijira ta gwamnatin tarayyar Jamus.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a zango na biyu na wannan shiri. Amma nan gaba muna tafi da fannin muna sauran shirye-shirye. To madalla, yanzu kuma sai
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku
a zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW.
DW.
Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, kuma a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila da Hamas za su yi musayar fursunoni bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin zirin Gaza da ya hallaka dubban jama'a, yawancin su mata da ƙananan yara. A Najeriya, hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta Abuja ta yanke da ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara kan zaɓen gwamnan Kano ya bar baya da ƙura tare da janyo rudani a gari. Bayan da jam'iyyar NNPP ta ce gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya samu nasara, la'akari da kwafin hukuncin da ta karɓa daga kotun.
To a wannan hukuncin sai ta ce ta tabbatar da hukuncin kotun farko, wato tribunal, da muka karɓi kwafin shari'a kuma na ita kotun ɗaukaka ƙara. Ita kotun ta ce ta jingina hukuncin kotun farko. Duk hujjojin da mai girma gwamna ya bayar a matsayinsa na wanda ya ɗaukaka ƙara ta amince da su. Shine zai nuna maka dama can ko wannan shine hukuncin.
A wani tsari daban gishirin baka manda, Najeriya ta amince da samarwa Jamus isasshen gas, yayin da Jamus ɗin za ta zuba jarin dala miliyan 500 a Najeriya. Sai a biyo mu don jin yadda musayar za ta kasance. Waɗannan da ma wasu suna ƙunshi cikin shirin idan kuka biyo mu. Amma bari fara da Abdullahi Mamman Amadu da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Hamas da Isra'ila har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Lugudan wutar dakaran Amurka ya yi ajalin mayaƙan sa kai da dama a Iraki. 'Yan tawayen Abzinawan Mali sun karyata gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da musanyar fursunoni da aka yi garkuwa da su tsakanin Hamas da Isra'ila wata gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Ta ma sai dai majalisar ta ce duk da hakan akwai sauran rina a kaba game da batun cimma zaman lafiya. A cikin wata sanarwar da ya fitar a ɗazu, babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya jinjina wa matakin da ɓangarorin da ke ba ta kashi suka cimma a ƙarƙashin jagorancin Qatar da Masar da Amurka, tare da bayyana cewa majalisar za ta iya ƙoƙari na ganin an tabbatar da ita. A tsakiyar daren jiya ne gwamnatin Isra'ila ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas, wadda wato wadda manyan ƙasashen duniya ciki har da Amurka da Jamus suka ayyana a matsayin wato 'yan ta'adda, da zama dakatar da lugudan wuta a yankin Gaza tare da musanyar fursunoni da ɓangarorin biyu suke riƙe da su. Turkiyya ta ce tana fatan yarjejeniyar da Isra'ila da Hamas suka cimma za ta taimaka ainihin wajen kawo ƙarshen zubar da jini da ɓangarorin biyu suka shafe na fiye da makonni 6, tare da zama wata kafa ta shimfiɗa zaman lafiya a yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta bayyana a yau ɗin nan da cewa tana mai kallon yarjejeniyar ta shigar da kayayyakin agaji a Gaza a matsayin wani ɗan ba da zai kawo ƙarshen rikicin, tare da kira ga dukkanin ɓangarorin biyu da su mutunta ta. Nan da wasu sa'o'i ne dai ake sa ran yarjejeniyar za ta soma aiki, wacce za ta ba da damar shigar da kayayyakin agaji a yankin Gaza, yankin da har-haren ramuwar gayya da Isra'ila ke kaiwa a ƙoƙarinta na kakkaɓe mayaƙan Hamas da ta ayyana a matsayin 'yan ta'adda ya ɗaiɗaita. Iraki ta yi kakkausar suka ga wani harin da dakarun Amurka suka kai kan mayaƙan sa kai masu goyon bayan Iran a cikin ƙasarta ta Iraƙin, tare da bayyana hakan a matsayin mummunan keta haddin cikakken 'yancin ƙasa. Kakakin gwamnatin Iraki ya bayyana a cikin wata sanarwa da cewa sojojin Amurkan sun kai harin ne ba tare da sahalewar mahukuntan Iraƙin ba, lamarin da ya ƙara da cewa saɓawa ƙa'ida ne. Kimanin mayaƙan sa kai takwas ne aka sanar da mutuwarsu sakamakon samaman ko lugudan wutan na Amurka kan mayaƙan masu alaka da ƙungiyar Hashad Shahabi, a cewar wani rahoto da ƙungiyar Hezbollah ta fitar a yau ɗin nan. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. An ware wani guda a matsayin na makoki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sakamakon mutuwar matasa 31 a wani tarnitsitsin da ya auku a yammacin Litinin a birnin Brazzaville, a daidai lokacin da ake kaddamar da wani shiri na gwamnatin ƙasar da ke shirin ɗaukar matasa aikin soji. Hukumomi sun ce za a sassauto da daukacin tutoci a ko'ina cikin faɗin ƙasar a wannan Laraba, a wani mataki na nuna jimami kan mamatan. A yammacin jiya ma kakakin fadar gwamnatin Congo ya tabbatar da mutuwar mutane 31 a ibtila'in, baya ga wasu akalla 145 da suka jikkata. Kana gwamnatin ƙasar ta bayyana shirinta na gudanar da gagarumin bincike domin gano musabbabin tarnatsitsin, a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama ke ci gaba da sukan lamirin gwamnatin ƙasar. Mayakan 'yan aware na Abzinawan Mali sun karyata gwamnatin sojin ƙasar ta zargi samun gawarwaki a ɗimbin wato na ɗimbin mutane a kabari guda, jim kaɗan bayan dakaranta suka karɓe iko da birnin Kidal da ke zama tangar 'yan tawaye a makon jiya. Mayakan sun kuma bayyana cewa sanarwar wani yunkuri ne da gwamnatin Bamako da ke shirin shafa musu kashin kaji, tare da ɓoye ainihin kisan kiyashin da suka yi a yankin a ƙoƙarin su na rage-rage na karɓe iko da yankin a ƙarƙashin kulawar 'yan tawayen wanda ke ƙarƙashin kulawar 'yan tawayen tun bayan soma barkewar fitina a wannan ƙasa. A makon da ya gabata ne dai mahukuntan Mali suka tabbatar da gano tarin gawarwaki a kabari guda da kuma suka zargi 'yan tawayen da laifin aikatawa a yankin Kidal bayan wato kwato shi daga mayaƙan jim kaɗan bayan ficewar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da sansani a yankin shekaru 3 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To gaida Abdullahi Mamman Amadu da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba muna tafi da shirin Abu Namu Maganin Akwabe Mu da kan yi nazari kan al'amuran da suka shafi mata da ƙananan yara da kuma zamantakewar iyali. Akwai darasin rayuwa da kuma ra'ayin matasa. To amma kai tsaye bari mu je Najeriya.
Inda hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara mai zaman ta Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, ta yanke da ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara kan zaɓen gwamnan Kano, ya bar baya da ƙura tare da janyo rudani a gari. Bayan da jam'iyyar NNPP ta ce Gwamna Abba Kabiru Yusuf ne ya samu nasara, la'akari da kwafin hukuncin da ta karɓa daga kotu. Daga birnin tarayya Abuja ga Ubali Yusuf ɗauke da ƙarin bayani.
Ba dai kasafai akan samu harshe irin na damo a cikin gidan alƙalan tarayyar Najeriya ba. To sai dai kuma wata kotun ɗaukar ƙarar zaɓen jihar Kano ta zauna Abuja a shirin barin baya da ƙura cikin hukuncin da ta yanke. Duk da cewa dai a cikin fatar baki ra'ayi ya zo iri guda tsakanin alƙalan bisa halarcin zaɓen Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC. Can a rubuce kan takarda dai kotun ta tabbatar da zaɓen Abba Kabir na jam'iyyar NNPP da ke mulki can cikin jihar a halin yanzu. Abin kuma da ya jawo kace nace da mamusayi yawo tsakanin ɓangarorin da ke gwagwarmayar neman ikon jihar Kano. Barista Haruna Isa Daidai na zaman kwamishinan shari'a jihar Kano a halin yanzu.
An halarci kotun ɗaukaka ƙara inda ta karanta hukuncinta. To a wannan hukuncin sai ta ce ta tabbatar da hukuncin kotun farko, wato tribunal da ta zauna ta yi shari'a a nan Kano kenan. Wani abun mamaki, da muka karɓi kwafin shari'a kuma na ita kotun ɗaukaka ƙara wanda yake sahihin kwafi ne kuma, sai gashi kuma ita kotun ta ce ta jingina hukuncin kotun farko. Duk hujjojin da mai girma gwamna ya bayar a matsayinsa na wanda ya ɗaukaka ƙara ta amince da su, har ma take cewa ta ci tarar APC miliyan 1. Kaga wannan shine zai nuna maka dama can ko wannan shine hukuncin, amma da aka zo kotu kuma aka karanta wani abu daban. Gaskiya tana bayyana akan cewa akwai wani abu a ƙasa.
Laujen da ke cikin naɗi a tsarin shari'a ko kuma ƙoƙarin cika burin san rai, bambancin da ke tsakanin na kalaman alƙalan da marubutun da ke ta yawo a gari bai isa sauya hukuncin shari'ar zaɓen ba, a faɗar barista Abdul Fage da ke zama mashawarcin shari'ar jam'iyyar APC da ke Kano.
A ran da kotu ta karanta wannan judgment ɗin, ba inda ta yi wannan bayanin, musamman a paragraph ne guda biyu na ga an yi bayanin wanda yake nuna cewa an warware hukuncin ƙasa. Ma ban da wannan, duk sauran resolution ɗin, wato duk sauran abubuwan da kotun ta yi bayani, duk sun yi ne in our favor. Judgment ne mai wajen shafi 72. Sannan gaba ɗaya a shafi 72 nan, a shafi ɗaya ne aka samu wannan ɗan kuskuren, kuma shi ma in ka ɗauke shi za ka iya ce mai ɗan kuskure, saboda tun daga findings ɗin da ita kotu ta yi daga farko har ƙarshe duk ta yi ne saɓanin yadda suke faɗa cewa an ba su hukunci.
Hukuncin da ke da harshe na damo ko kuma ƙoƙari na ɓoye gaskiya. Sabuwar kiki kakar da ke ƙasa dai a tunanin barista Muhammad Sha'ibu da ke zama lauyan da ke a nan Abuja a iya kaiwa ga walwala a ɗauran kotun.
Na taɓa yin hakan nan da kotun ta ba da hukunci, sai ya kasance cewa kwafin shari'an da ya fito sun manta ba su saka sunan ɗaya daga cikin wanda masu karɓan appeal ba. Da muka zo muka yi la'akari da hakan nan, sai muka rubuta wa kotun, ita Court of Appeal ta nan Abuja. An yi kuskure, ba sa ɗaya sunan ɗaya daga cikin masu karɓan appeal ɗin ba. So da aka duba aka gani hakan nan ne kawai, abin da aka yi kawai shine sai suka gyara. Kuskure ne ba zai iya faruwa ga kowa.
Kuskuren cikin gidan alƙalai ko kuma saurayi da kila ma cin hanci. Sannan hankali dai ɓangaren shari'ar tarayyar Najeriya na fuskantar kallon cikin jerin hukuncin zaɓen da ke gudana yanzu. Ko bayan rushe zaɓukan jihar Kano da Zamfara da ma a Plateau, akwai zargin ƙoƙari na murɗa adawa da kila ɗora tarayyar Najeriya bisa turbar jam'iyya guda ɗaya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To rahoton Ubale Musa kenan ba Ubale Yusuf kamar yadda na faɗa da farko fa. To Najeriya dai ta tafi kowace ƙasa albarkatun mai a nahiyar Afirka. Ta ci mai yarjejeniyar samar Jamus iskar gas, yayin da Berlin kuma za ta zuba jarin dala miliyan 500 a ayyukan da samar da makamashin da ake sabuntawa. An cimma wani yarjejeniyar a ƙarshen taron haɗin gwiwa tsakanin Afirka da Jamus da aka kammala a Berlin. Sai da Muhammad Abubakar ta haɗa mana wannan rahoto.
Tun bayan hawan karagar mulki a watan Mayu, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke zawarcin masu zuba jari da ƙasashen ƙetare zuwa ƙasar da ke da mafi da ƙarfin tattalin arziki a Afirka, yana mai nuni da sauye-sauyen da ya yi kan tallafin man fetur da sarrafa kuɗaɗen a matsayin abin ƙarfafa gwiwa. A wannan makon ne Tinubu ya je Berlin domin halartar taron haɗin gwiwa tsakanin Berlin da ƙasashen Afirka mai suna G20 Compact with Africa. Kamfanin Riverside LNG na Najeriya da ke aiki a yankin Niger Delta mai albarkatun man fetur da takwaransa na Jamus Johannes Schütze Energy Import ne suka rattaba hannu a yarjejeniyar fahimtar juna kan yarjejeniyar ta samarwa da Jamus iskar gas. A cewar shugaban na Najeriya dai, demokuraɗiyya ta samu gindin zama a wannan ƙasa mai mafi yawan al'umma a Afirka. Kuma hakan na nuni da cewar babu wata fargaba ga waɗanda ke son zuba jari a ƙasar, duba da ɗimbin albarkatu da Allah ya hore mata.
You have the alternative. Agriculture.
Tinubu ya ce, noma na ɗaya daga cikin sassan da ke bunƙasa cikin sauri a Najeriya. Kazalika ɓangaren makamashi. Za ku ɗora daga inda muka tsaya. A ɓangaren ilimi kuwa muna da yara matasa masu hazaƙa da basira da za ku iya horarwa. Don haka muna da abubuwa da dama da za mu yi musaya a kansu ta yadda duk za mu samu ci gaba.
One another to flourish.
Shugaban kamfanin Gas Invest, ɗaya daga cikin abokan hulɗar Najeriya da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar junan, David Ige, ya ce aikin zai samar da makamashi daga Najeriya zuwa Jamus kan tan 850,000 a duk shekara, wanda nan gaba zai faɗaɗa zuwa tan miliyan 1.200 a duk shekarar. Ana sa ran iskar gas na farko zai bar Najeriya a shekarar 2026. Sanarwar ta ce an sanya hannu kan wata yarjejeniya da ya ƙunshi alkawarin dala miliyan 500 na ayyukan samar da wutar lantarki a Najeriya da nufin kawo ƙarin mutane cikin harkar bunƙasa tattalin arziki na ƙasar. Debra Egruwe ta ƙungiyar 'yan kasuwar Jamus da ke Najeriya ta ce bisa dukkan alamu Najeriya ta shirya tsaf domin cirewa kanta kitse a wuta ta hanyar buɗe ƙofofinta wa 'yan kasuwar Jamus su zo su zuba jari a fannoni daban-daban.
The business environment is really changing.
Ta ce, ɓangaren hada-hadar kasuwanci na sauyawa, muna da sabuwar tawaga a ƙarƙashin sabon shugaban ƙasa. Kuma daga abin da muka gani na sauye-sauye a ƙasar, akwai fatan cewar kwalliya na shirin biyan kuɗin sabulu, kuma muna fatan hakan.
So we are hopeful.
A cewar shugaban Komoro, kuma wanda ke riƙe da zagayen jagorancin ƙungiyar tarayyar Afirka na yanzu, Azali Assoumani dai, saka hannun jari a tsakanin ƙasashen Afirka na da matuƙar muhimmanci. Shirin wannan haɗaka na Compact with Africa na da nufin samar da babban jari mai zaman kansa a nahiyar ta Afirka, wanda shiri ne da ya haɗa ƙasashen Afirka 13 tare da wakilai daga manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na ƙungiyar G20 da Bankin Duniya da Asusun Ba da Lamuni na Duniya da kuma Bankin Raya Afirka. Kuma bisa ga kalaman mahalarta taron na Berlin, akwai sha'awar da 'yan Afirka ke da shi na faɗaɗa dangantakarsu a fannin kasuwanci da wasu ƙasashe manya, ciki har da Jamus.
Ta gaida Zainab Muhammad Abubakar da wannan rahoto. Ko da kada ɗaya sha'afa, ana tare da sashen Hausa na DW.
Makiyaya ku da manoma zan nuna.
Kai, wannan duniya tamu, a dafa wannan gonar da muke ciki, muna samun dami 400 zuwa 500. Amma yanzu wai dami 50 sai gonar wane da wane, shi ma wani lokaci shanu su wawu sharabinsa.
Malam Mato, daɗi ya maka yawa. Yo mu a da garken shanu akwai saniya sama da 1000 da muke mashekari a nan. Yanzu mai saniya 20 ba ta inda zai wuce, burtali duk an nome.
To, wai ko shine nake jin wani shirin DW Academy na Jamus yana faɗakarwa kan matsalolin sauyin yanayi ga dukkaninmu.
Lallai kuwa, jiya yaro na ya dawo daga makaranta yana min zancen wannan faɗakarwa ta DW Academy, inda aka fahimtar da su matsalar ta sauyin yanayi.
Wato faɗakar da yara a makarantu har ya sa sun gane abin da mu manya ba mu gane ba? Lallai gaskiya manoma da makiyaya duk illar sauyin yanayi yana shafar rayuwarmu. Dole mu bar faɗa da juna, mu dukufa mu kare muhallinmu.
Zaman kulmi lau lafiya juna.
To sai zauna lafiya. Kwanaki 45 kenan yau da Isra'ila ta kaddamar da hare-haren ramuwar gayya kan ƙungiyar Hamas da ke zirin Gaza, wacce ta kai farmaki kan Isra'ila da ya halaka ɗaruruwan mutane tare da yin garkuwa da wasu. Ƙasar ta Isra'ila da ƙungiyar Hamas sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursunoni albarkacin shiga tsakanin ƙasashen Qatar da Masar da kuma Amurka. Lamarin da ke ci gaba da shan martani iri-iri. Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya haɗa mana rahoto a kai.
Yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta kwanaki hudun da za ta fara aiki nan da sa'o'i 24 Za ta share fagen yin musayan mutane tsakanin ɓangarorin biyu, yadda ƙungiyar Hamas za ta sako mutum 50 daga cikin kimanin 240 da take garkuwa da su, a madadin Isra'ila ta sako Falasɗinawa 150 ɗin da take tsare da su tun tsawon shekaru. Yarjejeniyar ta kuma ƙunshi sharaɗan da za su tabbatar da shigar da kayayyakin jin kai zuwa ga yankin nazirin na Gaza baki ɗayansa ba tare da ware wani ɓangare ba. Tuni dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya ba wa shugaban Amurka Biden kan irin gudunmuwar da ya bayar wajen ganin an cimma yarjejeniyar, ya bayyana wa 'yan ƙasarsa cewa duk da alfanun da za su samu sakamakon cimma wannan yarjejeniyar, sai dai har yanzu da jan aiki a gabansu.
אנחנו במלחמה.
Ya ce kamar yadda na alkawarta muku kan cewa yakinmu da ƙungiyar Hamas zai ɗauki dogon zango. To a yau mun iso matakin fara 'yanto 'ya'yanmu da ake garkuwa da su. Amma hakan ko kusan baya nufin kawo ƙarshen yakinmu da Hamas.
כל היעדים שלנו.
Ita ma a nata martanin, ƙungiyar ta Hamas, wacce ita ma ta fito ta gode wa ƙasar Qatar da Masar kan ƙoƙarinsu wajen ganin an cimma yarjejeniyar da ta ce ta tabbatar wa duniya cewa 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa ba kan wallasa ba ne. Ta ƙara da bayyana cewa har yanzu bata mayar da takobinta cikin kube ba, kamar yadda shugaban ofishin harkokin siyasar ƙungiyar Ismail Haniya ke faɗi.
قد أفشل شعبنا ومقاومته الباسلة.
Ya ce al'ummarmu da ta jajirce kanta da ƙayar baya a yanzu ta yi nasarar lalata mungun nufin maƙiyarmu Isra'ila da mugayen tanade-tanadanta na koran Falasɗinawa daga zirin Gaza, gami da murƙushe ƙungiyar Hamas baki ɗaya, kamar yadda muka tirsasa wa Isra'ila miƙa wuya ta amince da sharuɗan da muka gindaya.
الذي تحدده المقاومة.
A majalisar Isra'ila Knesset, muhawara ce ta kaure tsakanin 'yan majalisar da galibinsu ke fifita 'yanto waɗanda ake garkuwa da su bisa ci gaba da kai hare-haren kan mai uwa da wabin da zai iya kaiwa ga asarar rayukansu, a yayin da masu matsanancin ra'ayi cikinsu hadda Ben Gvir, ministan tsaron Isra'ila, ke ganin akasin hakan. A madadin mu yi gaba gadi mu zartar da hukuncin dukan 'ya'yan kaɗanya a zirin Gaza, har sai mun kama jagororin ƙungiyar Hamas mun fille musu kai, mun kuma share zirin na Gaza daga doron ƙasa, ko da kuwa hakan zai kai ga ritsawa da 'yan uwanmu da ake garkuwa da su ne a zirin. Za mu aminta da yarjejeniyar da ta ƙunshi sharuɗan da Hamas ta gindaya mana. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne, kuma zai jawo babban bala'i da lalacewa ga Isra'ila. Su kuwa mazauna zirin na Gaza, waɗanda hare-haren Isra'ila na kwanaki 45 ya kai ga halaka kimanin mutane 14,000, waɗanda rabin su yara ƙanana ne a cikin zirin. Fatansu ita ce tsagaita buɗe wutar da aka cimma ya kai ga dakatar da buɗe wuta baki ɗaya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga yankin Gabas ta Tsakiya sai nan Jamus, inda batun karuwar 'yan gudun hijira da masu neman mafakar siyasa ya janyo ƙarin matsaloli na rashin wuraren tsugunar da su a gundumomin ƙasar. Hatta gundumar Bad Kreuznach da ke cikin jihar Rhineland Palatinate bata tsira daga cunkoson 'yan gudun hijirar ba. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Babu wata hanya mafi sauƙi ta kwatanta halin da ake ciki a Jamus game da tsugunar da 'yan gudun hijira fiye da abin da ya faru a taron majalisar gudanarwa ta gundumar Bad Kreuznach da ke cikin jihar Rhineland-Palatinate. 'Yan siyasa na wannan yanki na tattauna batun faɗaɗa motocin zirga-zirgar jama'a a gundumar mai mutane 160,000. Sai dai yanayin muhawara ya zafafa a lokacin da aka ambato shirin jihar Rhineland-Palatinate na tilasta samar da masaukin baƙi 'yan gudun hijira 300 a kowace gunduma. Saboda haka ne shugabar gundumar Bad Kreuznach, Bettina Dikes, 'yar jam'iyyar CDU da ke magana da sunan gundumomi 294 na Jamus, ba ta yi sara tana duban bakin gatari ba a lokacin da take maganar wuce gona da iri wajen tilasta musu tsugunar da 'yan gudun hijira.
Wir haben keinen Wohnraum, wir haben keine Chance auf Integration, weil keine Menschen
Ta ce ba mu da wuraren zama, ba mu da damar nakaltar da su al'adu da ɗabi'un ƙasar, domin babu mutane da za su iya kula da sajewar baƙi, saboda baƙin na zaune a cikin gida ɗaya. Ba mu da wata dama ta inganta rayuwar waɗannan mutane. Akan wannan batu, saƙona a bayyane yake, dole ne wani abu ya sauya.
Meine klare Ansage, es muss etwas passieren.
Tuni dai gwamnatin tarayyar Jamus ta fara ɗaukan ƙwararan matakai domin daƙile kwararar bakin haure zuwa wannan ƙasa, waɗanda suka haɗa da tsawaita matakan kula da kan iyakoki da tsaurara haɗewar iyalai tare.
Tare da zaftare kuɗin taimako da ake baiwa masu neman mafaka. Bugu da ƙari ma dai, shugaban gwamnatin na Jamus Olaf Scholz na son korar waɗanda ba su da izinin zama a Jamus. Wannan na zuwa ne shekaru 8 bayan da tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta buɗe ƙofofin ƙasar Jamus ga 'yan gudun hijirar Siriya. Ita ma dai shugabar gunduma Bettina Dikes ta lura da sauyin da aka samu a fannin hijira a Jamus.
Insbesondere in der Altersspanne 16 bis 25 sind wir
Ta ce musamman ma dai rukunin masu tsakanin shekaru 16 zuwa 25, sama da kashi 85 daga cikin ɗari na 'yan gudun hijirar maza ne zalla. Muna samar da wata tunga ta 'yan gudun hijira a tsakanin al'ummarmu. Kuma a ɗaya hannun yunkurin samar da masaukin baƙi yana raguwa sosai.
Sammelunterkünfte geht ganz massiv nach unten.
A lokacin da Dikes ta gano illar da ke tattare da matakin gwamnatin Rhineland Palatinate game da shirin tarbar baƙi 'yan gudun hijira, ta yi hanzarin bugawa takwarorinta waya domin ɗaukar matakan bai ɗaya da nufin nuna ɓacin ransu kan manufar hijira ta gwamnatin tarayyar Jamus.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a zango na biyu na wannan shiri. Amma nan gaba muna tafi da fannin muna sauran shirye-shirye. To madalla, yanzu kuma sai fannin al'amuran da suka shafi iyali, mata da ƙananan yara da ma zamantakewarsu.
DW.